To madalla, in zo lokaci da za a iya zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanun labaran. Ƙasashen musulmi na ci gaba da la'antar walakanta Alkur'ani mai tsarki a ƙasashen Sweden da kuma Denmark. Rasha ta ce ƙasashen yamma na yi wa na Afirka matsin lamba ta hana su halartar taron Afirka da kuma Rasha da za a yi a nan gaba. Kotu a Najeriya ta bayar da belin dakataccen gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele. To yanzu ga labaran dalla-dalla. Ƙasashen musulmi na ci gaba da yin Allah wadai da yadda ake yawaitar kona samfuran Alkur'ani a Turai, musamman a ƙasashen Denmark da kuma Sweden. Na baya-bayan nan shine wanda 'yan wata ƙungiya ta masu ikirarin kishin Denmark suka yi a wajen ofishin jakadancin Iraki a birnin Copenhagen. Algeria ta gayyaci manyan jami'an diplomasiyar ƙasashen biyu na Denmark da kuma Sweden a ƙasar ta domin nuna rashin jin daɗin ta. Ƙasar Qatar kuwa ta fara fitar da kayayyakin da ake yi a ƙasar Sweden daga kasuwa mafi girma a ƙasar. A Iraki an sake yin zanga-zanga ta kyamar wannan ɗanyen aiki. Ma'aikatar harkokin wajen Iraki ta ce yin hakan na haddasa tsana da tsauraran ra'ayi su haifar da barazanar gaske ga zaman tare na lumana a cikin al'umma. Turkiya ta kira lamarin da mummunan cin zarafi ga Ƙur'ani. Saudiya na daga cikin ƙasashen da tun farkon bayyanar wannan lamari ta yi kakkausan suka. Ita ma Iran a ranar Asabar ta nuna ɓacin ranta matuka kan wulakanta Ƙur'ani da aka yi a baya. Sai dai a wani saƙon Twitter, ma'aikatar harkokin wajen Denmark ta ce ƙasar ta yi Allah wadai da ƙona Ƙur'ani da ta ce wasu 'yan tsiraru suka yi. Ita ma Sweden ta yi suka ga ƙona Ƙur'anin da cewa haka nuna tsana ne ga musulmi. Rasha ta zargi ƙasashen yamma da yi wa ƙasashen Afirka matsin lamba na hana su halartar taron Rasha da kuma Afirka da za a yi a nan gaba. Kakakin fadar shugaban ƙasar Rasha Dmitry Peskov ya ce kusan dukkan ƙasashen na Afirka sun fuskanci matsin lamba da ba a taɓa yin irin ta ba daga Amurka. Haka ma wasu ƙasashen yamma na ta ƙoƙarin ganin sun hana gudanar da taron. A ranar 27 ga watan nan ne ake buɗe taron na Afirka da Rasha karo na biyu a birnin St. Petersburg na Rasha kan zaman lafiya da tsaro da kuma ci gaba. Babbar kotun tarayya a Najeriya ta bayar da belin dakataccen gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele bayan ya halara a gaban kotun yau Talata a kotun da ke a Ikoyi da ke jihar Lagos. Kotun ta bayar da belinsa kan naira miliyan 20 da kuma bayar da mutum guda wanda zai tsaya masa. Mai shari'a Nicholas Oweibo shine ya bayar da belin bayan ya yi watsi da ikirarin gwamnatin tarayya kan cewa zai iya guduwa. Ana tuhumar Emefiele da zarge-zarge guda biyu da suka hada da mallakar bindiga da kuma harsashe ba bisa ka'ida ba. An kama Emefiele a ranar 9 ga watan Yunin da ya gabata, inda hukumar DSS ta ci gaba da tsare shi. Sai dai daga baya wani umarnin kotu ya buƙaci hukumar ta DSS da ta gurfanar da Mr. Emefiele gaban kotu ko kuma ta sake shi. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Rediyo Hausa VOH daga birnin Tehran. Asibitoci a Isra'ila sun shiga yashin aiki bayan zartar da dokar nan da ke rage tasirin ɓangaren shari'a, wacce suke ganin cewa su ne a sahun gaba cikin waɗanda za su ɗanɗana kudarsu biyo bayan aiwatar da ita. Babu kula ta lafiya idan babu demokradiyya, a cewar likitocin. Kawo yanzu dai ana ci gaba da zanga-zanga a Isra'ilar bayan zartar da dokar da jama'ar ƙasar da dama ke ganin za ta ƙara wa gwamnati ikon yin babakere. A biranen Kudus da kuma Tel Aviv, jami'an tsaro sun tarwatsa masu zanga-zangar da suka rufe manyan tituna. Tun da farko Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kare matakin, yana mai cewa yin gyaran ya zama dole don gyara rashin daidaiton iko tsakanin kotuna da ɓangaren 'yan siyasa. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta haramta fitar da gero da shinkafa daga ƙasar har sai abin da hali ya yi. Wata sanarwa da ma'aikatar kasuwanci ta ƙasar ta fitar ta ce haramcin ya shafi wasu daga cikin tsabar da aka fi amfani da su a ƙasar da suka hada da gero da kuma wasu nau'ukan shinkafa guda biyu. Matakin, a cewar gwamnatin, zai ba da damar samun wadatuwar tsaba a cikin kasuwannin gida.
Dama kafin Nijar, ƙasashen yankin da dama irin su Burkina Faso da kuma Benin sun ɗau irin wannan matakin domin kaucewa hawan farashin kayan abinci. Wannan matakin dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka shiga wani hali na rashin tabbas a kasuwannin yankin da na duniya sakamakon hawan farashin kayan abinci, biyo bayan matakin Rasha na ficewa daga yarjejeniyar fitar da hatsi daga Ukraine da kuma matakin India na hana fitar da shinkafa daga ƙasar ta, illa kawai shinkafa samfarin basmati. A Nijar dai yanzu haka an fara nuna shakku game da damunar bana saboda matsaloli na sauyin yanayi da ya sanya damunar take kankama gadan-gadan. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan Radio Hausa VOH.